Turƙashi, Murja ta kira ruwa da kwaratan TikTok. Illar yin TikTok ga ɗan Kamal Y Zango ya jawo magana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta saki wasu zafafan bidiyoyi inda ta yi alwari da kwaratan TikTok abubuwan da suke aikatawa na zinace-zinace. Sannan kuma Murja ta ce a halin yanzu fa ta shiryu, ta daina yin irin waɗannan abubuwa, sannan kuma duk mai yi ya daina. A safiyar yau ne dai muka tashi da labarin Murja Ibrahim Kunya ta saki waɗannan bidiyoyi inda ta yi shela kuma ta yi kira ga duk wasu wanda suke aikata ba daidai ba a TikTok da kuma ma wanda ba na TikTok ba su zo su ji maganganunta, sannan kuma su daina aikata zinace-zinace a waje, domin ko duk abin da kai wani za a yi wa naka. Inda ta yi magana cewa kowa ya ji tsoron Allah, mutane su koma ga Allah su daina aikata alfasha da abubuwan da bai kamata ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ya miki kama da 'yan lesbian? Ki kare min kallo da kyau ki gani, ne miki kama da macen da za a ce mace ce yar uwarta za ta shiga cikin bargo da ita? Wallahi da sai na yanka ki. Na rantse da Allah sai na kin san fika alquran, sai na miki fingarin da fika. Billahi lazi da he na ɗaiɗaita ki, wallahi sai na makure ki kin mutu har lahira an rage iri. Dama ranku ya halatta. Alƙur'an jinin ku ya halatta a addinance, da ɗan ƙwaƙwale da ɗan sunkuya a danne da ku irin ku, wallahi duk jinin ku halattattu ne. Kawai dai an riga an da sauka daga doron dokan musulunci, sai haƙuri. To billahi lazi ki kama kanki. Na ci uwar namijin ke ni, na ci ke ni an mazan ma ba ma mata ba, sai namijin da ya kai gogar ma walaki daidai kugun uban kowa yi ne zai iya da ni, ba ke ba shegiya mai shan ina. Kuma ni wallahi ko zan yi lesbian ba zan yi da mai zubabban nono ba. Wallahi ba zan kula wacce nono ya kai cibiya ba. Allah ya kiyaye. An da suke yin lesbian din, ki je ki kare musu kallo da kyau ki ga ya rayuwa ta da su ci gaban mai haƙar rijiya. Suna nan duk ciwon kwashe ko ya kama su. He tsotsewa suke yi a tsaye masu yi, sannan kuma Allah ya hana su kwanciya hankali, kullum a cikin dambatuwa da junansu suke, suna yaƙar junansu. Yawa annabi da kafiri. To wallahi ba komai ne ya hana su wannan zaman lafiya ba. Na rantse miki da zatin Allah, wannan tsinanniyar ƙazantacce da suke yi yasa ba a zama lafiya. To gwara na zauna ni a rayuwata ba ni da ko sisi, ban je ko ina ba, ban san uban kowa ba, in zauna. Amma kuma ina da tabbaci ranar gobe kiyama wallahi sai kun ganna element. Ranar gobe kiyama bijahi Annabi Muhammad ya kun ga ni ce mai jirgin gidan aljanna, jiragai manya manya. To ni wallahi ba za a kwakwale ni ba. Tsinanniya duk suna nan yan bura uba daga mai tsamin gaba, in ba wata in ta gumi a kusa da ke kin gwammaci ki mutu ba. Allah ya tsinan kuma na jisin din lesbian ne. Allah ya kare mu, ya kare zuri'an mu, ya kare kannan mu. Ni abin da yasa na tsani zina, bari ki ji. Ita zina, babban abin da yasa na tsani zina a rayuwata ta duniya, na farko kin ga ga zunubi, ga ɓoye-ɓoye idan zaka aikata ta, ga ƙazanta, ga ta saka baƙin jini, ga shi gaba ɗaya fuskar ka babu annuri, kuma duk mazinaci sai ya kasance maƙaryaci. Wannan a zaune take. In dai za ki yi zina da namiji ko wani kaza, wai ki tunanin duk abin da zai gaya miki gaskiya ne, alƙur'an gari ya ce rabi ƙarya yake yi. Ai zina tana sa ƙarya. Ki tambayi kowa ki ji. Zina ta mai da kai ga muni, ga ta cinye maka arziki, ta hana ka zaman lafiya, ta hana ka kai kai kaɗai kana zaune ka ji ɓacin rai ya same ka. Gashi kuma gaba ɗaya abu ne bai bi minti ɗaya ba, dan masifar rayuwa duk ka tara wannan kirawo ɗin akan ka, ga kai ta laɓa laɓa kana ɓoye ɓoye a sawa kan miya ba da Allah. Kama je ka kwaso yas ka mutu, a ce a sanadiyar zina ce kwaso ke gaba ki ɗaya. Zina ba ta da wata riba, na rantse da Allah ba ta da wata riba. Ko lokacin da kake jin daɗin ma in zaka je ka aikata fasikanci ko wani kaza, duka minti nawa ne? Minti ɗaya wallahi. Ko shi ɗin ma da na sani kake dan asara a haka. Wani zai biya kuɗi ya kama ɗaki yayi kaza duk dan ya bauta wa farjin mace, asararre. Wani daga nan zai tayi har wata uwa duniya, ya tafi zina, ya tafi kyautata zina, ya tafi cike littattafansa na gun shedan ya tafi. Wasu kuma daga nan ma ƙasar za su bari saboda su je su karɓo lasisin sa a gurin shedan, su je su yo zina su dawo. Allah ya kiyaye asarar rayuwa. Ba gwara ki je ki istimna'in ki ba so dubu da ki kwakwale? Wallahi gwara ki je ki istimna'in ki, in ba ya fi miki kwanciyar hankali ba. Shegiya na ta kawo ni duniya. Wallahi ya fi wannan kwakwale kwakwalen da ake mace da mace, tsabar rahin kunya, wai dan wai mutum wai bargo, wai in gyara gado, in gyara shimfiɗa, in dafa girki, in dafa abinci kan bora uba. Wai kuma a ce wai da mace ce za ta zo za mu kwanta mu rufe bargo a wannan, in ba na kashe ta da tusa ba, Allah ya tsinan albarka.
Iya tusaye na hukunta mutsiyaciya da ita a cikin bargo, in ba haka ba ba iya dallan. Wallahi tallahi. To don haka nan ba space ba ne na kwakwala na lesbian. Ubangiji Allah ya hane mu, kuma bijayi Annabi Muhammad, daga nan har mu mutu, alfarmar shugaba Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har mu koma ga Allah ba za mu taɓa tabbatuwa a cikin masu aikata lesbian. Mace ta nemi ko jaki, he dai ki ganye akan jaka ta mace, ba dai ki ga jaki da jaki suna jima'i ba, shegiya tsinanniya. Ai wallahi tallahi, duk namijin da ya sake min karfa karfa ya neme ni da ƙarfi da yaji, billahi lazi sai a zakarin shi ya tashi daga aiki, duniya da lahira sai ya lalace, ya daina aiki. Na rantsi miki da Allah. Allah ya kiyaye asarar rayuwa. Kai ka kasance mazinaci, baka da yancin kanka, wannan ya danne ka, wannan ya danne ka, wannan ya ebo gumi ya yaɓa maka, wannan ya ebo gumi. Allah ya sauke. Wallahi tur yanda nake da shegen tsantsamin nan ma haka ya wannan bura uba yan ko yake je yana cewa da uwar kuɗi na a jiki dan ne karuwa ya je ba ta danne ta, yana tsamin, yana tsamin iya, yana tsamin kaza, yana kaza, ga yana kinga. Bari ki ji ita, bari ki ji ni abin da yasa na tsani zina. Ita zina kinga ga zunubi, ga saka bakin jini, ga karya talauci, ga rashin nasara, ga zunubi a gun Allah, ga ka ta ɓoye ɓoye kenan in zaka aikata me yayi zafi. Haba da Allah, abin yayi crowd din zina yayi yawa mana, ba yayi yawa istuwa ya ba da Allah. Dan Allah dan Annaba a rinka sawa jaki wando. A gaya wa iyayen jaki dan Allah dan Annabi su rinka sa mai wando. Wannan wani irin iskanci ne? Dan Allah a rinka suturta shi, a rinka sa mai wando. Lokaci yayi, zamani ya zo da za a sa wa dabba kaya, a rufe mata al'aura. Gaskiya a gaya wa iyayen doki, doki yake ko jaki, a gaya wa iyayen jaki tsakani da Allah su rinka sa mai kaya, tun da shi public ne. Kuma kun ga ita dabba dabba ce, kuma shi kun ga jaki ga al'amurorin da suke tattare da shi nan, ko ba gaskiya ba? Sannan kuma kun san dai tsakani da Allah akwai wasu matan da sai a hankali, ko ba gaskiya ba? To da Allah da Annabi, wannan justice for women, justice for girls, justice for doki, justice for doki. Yauwa, gaskiya za a zalunci wasu ma na gaskiya ne, a rinka suturta shi, a sa mai sutura. Dan Allah kalli wannan jakin, abun kunya ko?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ɗan gidan Kamal Y Zango ya jawo magana inda aka yi ca a kansa kan wasu abubuwan da yake aikatawa a TikTok. Ɗan gidan Kamal Y Zango dai an yi alwadai da abun da yake yi, inda yake fitowa yake mayarwa da manyan mutane martani, sannan kuma yake yin abun da ya dace da kuma bai dace ba a TikTok ɗin. To a halin yanzu dai an samu wata 'yar masana'antar TikTok inda ta yi sharhi kan wannan abun da ɗan gidan Kamal Y Zango yake yi, wato mai suna Ƙaramin Ɗan Gwagwarmaya. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, inda mutane da dama suka ce to ba su ji daɗin wannan abu ba. Ya kamata a ankare, sannan kuma iyaye su daina barin yaran su tun suna ƙanana suna shiga irin wannan hayaniya. Wanda hakan ne fa ya sa mutane suka ce to lalle ya kamata a ankare. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idanku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yaro ne shi, ƙuruciya na damun
Wa ya faɗa miki ba na makaranta? Dama ke kika yi editing ɗina kika sa min kai kato, to Allah ya isa. Gashi ina zuwa makaranta kamar haka. Kun ga yadda babana yake zuwa yake ɗauka. Ke baki da aiki sai binciko sirrin mutane, ki ku kalle yadda take yi.
Kai farin ciki na Taka bebe zai sha.
Mutum. To kaga wannan abun.
A jama'a, assalamu alaikum. Yanzu nan kawai na buɗe social media na ga martanin wannan yaron. Yanzu kai mahaifin yaron nan har kana kafe mai kyamara wai yana mai da martani. Har yana nema yake kushe mu wata halitta. Sannan ka ce wai kana zuwa makaranta. In kana zuwa makaranta, mu gani a ƙasa mana. Ai a ƙasa ya kamata mu gani. Ba wai ka zo ka ce mana kana zuwa makaranta ba. Muka sani ko baka fahimta a makaranta? Shi sa aka zo aka kawo ka social media? Ai yaron da yake fahimta, yake amfani da abin da ya ɗauko a makaranta, ba zai zo social media yana wai ina abubuwan ba. Kai kuma mahaifinsa da ka kafe mai kyamara har yana mai da martani. Ba kamata ya ka zaunar da shi in content ɗin za ku canza, ku canza content ɗin da kuke yi ba? Amma ka zo har yana wani du yana cewa wani yana ce mata, ku duba ku gani wai ita mai bankaɗo sirrin mutane. Me sirrin mutanen da ake bankaɗowa?
Ai tarbiyya in ba a baka ita a gida ba, baka same ta a makaranta ba, to 'yan social media ma kaɗai sun ishe ka. Wallahi 'yan social media kaɗai sun ishe ka. Ka zo ka kafe ta kana wani mayan mata da martani. Wallahi har da rashin tarbiyya ke damun wasu 'ya'yan. Dan da ka samu tarbiyya kai ma kanka mahaifin yaron ba za ka sa shi ya dinga wa'innan abubuwan ba. Ka ga yadda ka taso a gafale, haka shi ma ɗan zai taso a gafale. Wallahi wallahi mu dinga kulawa. A'a, da ta muku wannan magana sai ka zaunar da yaronka sai ku canza content. A'a, ka zo wato irin ya mai da martani ya nuna maka, ya nuna mana shi mara kunya ne ko? To akwai marasu kunya irin shi wanda suka fi shi. Muna nan da su. Idan bai gyara ba, social media kaɗai ta ishe shi za ta koya mai hankali. Ni na kafe ka don ubanka, ni ma ina jiran martanin nawa.